Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu have wani quick discussion kuma open discussion ne. Bi ma'ana kai da kake saurara za ka kira kai tsaye ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Akwai wani malamin da kan shi Sheikh Yahaya Jingir. Babban malami ne ba Najeriya kadai ba. Africa an san shi, babban malami ne. Duniya an san shi, kuma ana ji da shi. Babban malami ne sosai. Wato in na ce babban malami ne, in kana wani doubt ne, to ka duba duk lokacin da yi magana, kuma ka ga alama na ji da shi. Da ya wani magana recently inda ya ce wa duk musulmi a cikin ƙasar Najeriya da zai jefa kuriya ko za ta jefa kuriya, wai mai shin musulmin ko musulman ta zaɓe Muslim Muslim ticket kenan, musulmi da musulmi shi za ka jefawa. Bi ma'anan ka duba tikitin da in ga gan musulmi a wato running mate shi ba musulmi ba ne, Sheikh Yahaya Jingir wai kai wulgi da wannan kaka zaɓe su. To wannan maganan ga da ya yi ya shige ma mutane wasu duhu, wasu kuma sun ce maganan shi ya yi yana kan daidai. Cikin waɗanda suka gan akwai wani matsala cikin maganan shi, an samu leading political figures kuma musulmai kamar su Alhaji Atiku Abubakar, su wato former governor na Kano wato Rabiu Kwankwaso, an samu da sauran mutane sun yi magana inda suka ce wai kalaman da ya amfani da su da wai ba su tare da shi, sun distance kansu from wannan magana. Suka ce ya kamata ya gyara maganan nan. Wasu suka ce ya kamata ya janye maganan. Domin muka duba ƙasar kamar Najeriya, kasa ne da yake ba na musulmai ba ne, ba na kuma waɗanda ba musulmai ba ne, kasa ne da yake na kowa ne. Kuma in aka ce maka Najeriya ba kasa ɗaya ba ne fa, Africa kenan. Da ka ji an ce maka Najeriya, to ana zancen Africa kenan. Tana da nauyi, tana da very important. To gashi nan musulmai su suka fi yawa arewacin Najeriya, kudancin kuma ba musulmai ba ne mafi yawancinsu. She aka doki wannan maganan ga da Sheikh Yahaya Jingir ya yi, za mu faffasa maganan nan mu auna maganan nan. Za mu faffasa maganan nan mu auna maganan nan. Tun ba mu je ko'ina ba, akwai wani da yake yanzu yanzu nan ya yi magana ya ce maganan nan daidai ne. Wai maganan nan daidai ne, yana kan hanya. To amma matsalan shi ne, in ka ce maganan daidai ne, bi mana ba ka gan wani kuskure cikin maganan nan ba kwata-kwata kenan. Bi ma'ana ba ka ga wani kuskure cikin maganan ba kwata-kwata kenan, ko dai akwai wasu kurakurai? Wasu suka ce maganan shi babu wani kuskure, wai daidai ne, kuma yin haka wai shi ne alkhairi. Wasu kuma suka ce suna shakkan irin wannan maganan nan. An turo ma Cable FM wato request mu yi magana mu decode wannan maganan ga yanzu mun samu lokacin nan za mu duba abin nan. To Sheikh Yahya Jingir na farko yana da right, shi matsayin shi citizen na Nigeria wanda ke wato shi ma yana jefa wannan kuriyan na wani, yana da right ya nuna abin da shi yake so. Ba dole ba ne shi ya yi makai daɗi ba fa, kai kuma kana da naka. Isa in Sheikh Yahya Jingir shi musulmi da musulmi yake so personally, kagan yana da wannan right nan, yana da shi. Yadda waɗanda suke gan kaman me yasa wurin na ya kamata su duba, yana da right, yana da wannan right na matsayin shi musulmi kuma wato wanda yake yana da vote cikin system nan. Ya ce abin da shi ya zabi kenan. Isa ya kamata a yi mishi adalci ta wannan wurin nan. Amma Sheikh Yahya Jingir cikin wannan ya nuna abin da shi yake so, sai ya tallan abin, ya kira mutane, ya ce a yi irin wannan nan wanda shi yake son nan. Ya ce shi yana tallan wannan abin.
Politically kuma idea, ra'ayin kana da shi, za ka ya wato ka yi tallan shi, za ka ya ka yi tallan shi, amma ya kamata ka duba wasu ababa. Bi ma'ana ka duba ƙasar da kake, mutane da suke cikin ƙasar, ka duba. Sa'an nan kuma mutanen nan kuma yanda suka settle, suna wani lungu ɗaya ne ko an wasu? Domin yadda Nigeria ya yi so diverse, ba na musulmai kaɗai ba ne, ba na waɗanda ba musulmai kuma kaɗai ba ne. Duk lokacin da wani mutum babban malami kamar Sheikh Yahya Jingir in ya yi magana, wancan ɓangaren kuma suna ji, suna dokan maganan shi kuma da muhimmanci. To in suka doki maganan shi kuma, ba su dibiya ma shi kadai fau, suna tallan maganan na su ce ma mutane su kuma kaman ga wato abin da musulmai Najeriya suke son su yi. Yanda su za su tallan magana kenan. Ba za su ce Sheikh Yahya Jingir ya ce ba, a za su link da kowane musulmi wanda ya san hawa da wanda bai san sauka ba, dukka za su dibiya ka, su yi maka wannan fahimta kamar kana da irin wannan view nan. To akwai wanda ya ce wai musulmai da dama suna shiye suna da wannan ra'ayi, amma suna tsoron su faɗi ne. Wannan maganan kuma I don't know, ni na doubt kamar musulmai duka suna da wannan ra'ayin nan. Na doubt. Na ba da wasu dalilai na, na ba da wasu dalilai na wanda kai da kankan ka ji na maka tambayan nan, ka san dole ne ka use common sense ta wannan wurin nan. Ka sani, ka sani, kin sani. Shi yasa in wancan ɓangaren na waɗanda yake ba musulmi ba suka doki wannan maganar shi suka danganta da duk musulmi da ke unguwansu, wanda ke jiharinsu, wanda suke zama cikin makaranta tare, gida tare, za su ce shi kuma fahimtar shi kenan, suna so me su dominating su, suna so su hawa kan wuyansu. Haka za su doki maganar nau. Sun ce kasanin da yake suna zama tare, amma duwa maganin da yake yi. Don suka yi wannan tunani kuma da in abin ya firgita wasu su cikin kuma, wato ba ka gan laifinsu. Dole ne kai doki kanka kai musulmi, she ka doki kanka wani da yake ba musulmi ba ya yi wannan maganan nan kuma mai shin kuma ana ji da shi babba ne, babba ne cikin wannan ɓangaren kuma. Kai musulmin da za ka zauna ka ji wannan maganan, gaskiya ya taba ka kuma ka feel kaman ka get alarmed, ka yi tunani ka ce kamar kai wanga mutanen game suke son su ke bi mana, suna son su hau kan wuyan mu kenan, domin suna talla suna cewa kara zaɓe kowa she irinsu, kara zaɓe kowa she wanda ke addinin su. Kai musulmi yanda zaka feel kenan. Ko ba ka bai yiwuwa musulmi ka jirin wannan maganan na a bakin wancan ɓangare ba ka ji wani abu jikinka ba, ka ji wani abu, ka ji kama na so a dominating ka, haka zaka ji. To akwai lokacin da mutum kana feel wani abu hakan ga, amma implication nan shi za ka duba. Yanzu mu zo kan implication nan inda matsalan babba yake ke gau. On Cable FM, Fuad Umar ke magana. Nan wannan ɓangaren ga wurin nan ne babban matsalan yake cikin maganan nan da Sheikh Yahya Jingir yayi. Matsala na farko, shin wannan zaɓen nan, kuriyan da za a jefa Nigeria 2027 a zaɓe shugaban kasan, za a zaɓe wato limamu ne na masallaci, ko dai za a zaɓe naibin masallaci ne ko ladan? Wanne za a zaɓe? Wannan mutum tambaya na farko ke nau. Abinda Sheikh Yahya Jingir ya ce a je a yin Muslim Muslim, muna auna shi kan scale no. Tambayan shi ne, shin za a zaɓe limamu na masallaci ne, ko masallacin Abuja, ko masallacin Jos, ko wato na'ibi da zaɓe, ko dai za a zaɓe a mai kira sallah? Wani irin zaɓe za a yi? Wani irin kuriya yake cewa in za a je a jefa a zaɓe Muslim Muslim nan, wani irin zaɓe ne? Nan ya kamata mutum ka yi tambaye kanka, first question ke nau, wani irin zaɓe ne? To yanzu shi ka bukace ka gane wannan zaɓen da za a yi, in aka zaɓe mai shin wani irin aiki zai yi? Zai yi limanci ne na masallaci, ko dai zai yi na'ibanci?
Ko ladan ne? Wanne ne? Ko dai wani abu daban ne? To, muka zo kan amsan nan, shine zaben da za a yi 2027 Nigeria, zaben shugaban kasa. To ba zaben aikin limamu ba ne ko na'ibi ba ne, balantana ma ladani. Ba zaben da za a yi kenan ba, ba shi ne aikin wanda za a zabe ba, ba shi ba ne. Kenan wanda za a zaben nan, za a zabe shi ne ya yi wani aiki. To nan bukace ka gane wani irin aiki ne. In ka bukace ka gane wani irin aiki ne, to wannan lokacin nan za ka dawo kan main point nan. Shi ne mu doke shi, mu musulmai muna da wani masallaci, she wannan masallacin nan ya samu matsala da foundation, bi ma'ana wannan manyan duwatsu da ke riƙe da masallacin, ya samu matsala da shi. Wannan lokacin nan, tsakani da Allah, wani musulmi unguwan Sheikh Yahaya Jingir ya zo wurin nan ya ce wai shi a bashi aikin ya yi, ya so building nan bai collapse. Tsakani da Allah, Sheikh Yahaya Jingir bai bukace ya gane shin ka iya yin aikin nan ko dai a'a, zai ba shi aikin nan kawai, ce shiga ka ciccire duwatsun nan ka replace su kawai. Ina da imani Sheikh Yahya Jingir zai bukace a gaya mishi wani qualification kake da shi, domin nan Sheikh Yahya Jingir ya fahimce kamar ba limanci za yi ba. Shi yasa ne yake so ya gane shin wanda zai yi aikin foundation da ya yi aikin nan, yaushe ka soma aikin nan, wanne ka taba yi? She su wani bincike. Daga nan she a ce kaman ok, kai musulmin da ka zo ba ka taba yi ba ma, kai musulmi ne. Sheikh Yahya Jingir zai yadda a bari ka cire wannan abin nan, duwatsun foundation nan, ka je kana abin da ka je kana wani abu, wani abu da haka ko dai ya she mu doke shi? Kuma lokacin nan da ya yi wannan tambaya ma musulmin, musulmin kuma she bai qualify ba, bai yi ba. Bi ma'anan haka ba shi aikin nan, zai mai zai collapse building nan ke nau. Ba fieldin shi bane, bai yi aikin ba, amma musulmi ne, ga shi da abokin shi wurin nan. Shi musulmi da ya zo, ya zo da wani musulmi kuma, bi mana sun zo wurin Sheikh Yahya Jingir, Muslim Muslim ke nau. Sun zo wurin nan aikin foundation kuma da ke wurin, ga shi na musulmai ba su taba yi ba, ba su da experience, kuma building kuma zai yana collapse, yana da matsala. Shega wasu kuma sun zo, sun kuma ba musulmai ba ne, amma wannan aikin na sun yi, sun saba yin, sun sha yi, suna da strong experience, amma masallaci ne. Sheikh Yahya Jingir na da imani ya doki wannan aikin nan ya ba wato wanda yake ba musulman ba su yi, domin building na ya survive, kare mai ya collapse. In ba ana sallah, building zai collapse kan mutane kenan. Yasa nan dole ne ya doke ba wanda yake ba musulman ba su yi aikin nan. Ta wani lokacin da bai aiki da Muslim Muslim, don me yasa? Domin ba limanci za a zabe ba. Inda limanci ne, ka gan kamar waɗanda yake ba musulman ba da suka qualify su wani aikin nan, da ya ce aikin da za a doke ku ku yi limanci ne ko ladan ne ko na'ibanci ne, addinin musulunci ne, kun disqualify. Kaga nan pointin shi ya shiga kenan, da ya shiga kenan. Shi yasa akwai wani abu na nan wanda yake in aikin da za a sa ka yi in ba musulunci ba ne, za ka zo ka basing shi totally ka yi. Bai kamata kuma a ce she musulmi kuma za a zabe shi dole dole wato Muslim Muslim yi ba. In aka shiga wannan gonan nan, to an mai da abin nan kaman in aka zabe ka kenan musulunci, komin da za ka duka musulunci ne. Amma it's not the case, ba haka nan ba ne. Shi sa ya kamata Sheikh Yahya Jingir ya duba maganan nan da kyau, ya duba maganan da kyau. Yanzu haka Sheikh Yahya Jingir yana da mota, shi motan shi ya bata, dole shi an kai mechanic. To za ta je a kai mota a je a ba wani ya gyara. Shi wasu musulmai guda biyu suka zo suka ce, "Muslim Muslim, malamu, mun gyara motar nan." Za a cire injin motar nan, a cicire wayoyin duka. Na gan ba malam ba zai yarda ba, shi an tabbatar mishi mechanics ne. Amma musulmai ne, shi an tabbatar mishi Mechanics ne kuma qualified. To ya zamana ba mechanics ba ne, ba su qualify ba, she ga shago wanda ake gyara mota wurin nan su sun qualify, aikinsu ne, amma ba musulmai ba ne. Nan dole ne su gyara ma malam motan shi, ya bar su gyara, domin ba zancen limani da ladani ba ne. Tesa akwai lokacin da za ka sa Muslim Muslim, akwai lokacin da ka sa dole an yi maka iri wayan ga tambayoyin nan. Shigan kaman ka samu difficulties ka defend. Domin aka zo aka buɗe maka responsibilities na shugaban ƙasar Najeriya da dokokin da ke govern wannan aikin nan. Ka san ba aikin limamu da ladani ba ne. Ba shi ba ne. Yau man wayan malam ya bata ma, in ya mika ma wasu su je a gyara. Cikin masallaci nan ga musulmai da yawa wurin na mari ba samu wanda ya gyara waya ba, tsakani da Allah za a doki iPhone 17 ko 18 ga a sa hannun shi a ce je gyara. Ba za a bashi ba, an je da shi wani wuri da yake hanyar gyarawa. In ba musulmi ma ya gyara waya na, za a gyara ma malam waya a miko mishi. Za a gyara a miko mishi. Shi yasa maganan shi nan yana carry wasu implication. Magana ne da yake yana da dama ya nuna abin da shi yake so, amma abin da zai ya wasu kuma su doki su mishi wani mummunan fahimta, kuma suka yi wannan mummunan fahimtar nan, bakin jinin kuma shi su dibiya ma musulmai duka gaba ɗaya. Shi ne su dibiya mishi. Sannan kuma yanzu wa'ancan ɓangaren kuma su kuma suka tashi sai su ce kaman to kenan su kuma su zaɓe wanda ba musulmi ba. To yanzu in aka ce za a zaɓe, kowa zaɓe based on addinin shi, amma aikin da za ka yi kuma ba ladani ba ne, ba naibi ba ne, ba limamu ba ne. Yanzu tsakanin musulmai nan da waɗanda ba musulmai ba, su wa za su gina Najeriya yanzu? Suwa? Suwa za su gina Najeriya? Domin gashi nau in ka ce kaman wanda shi Muslim Muslim zalla, komi Muslim Muslim ne, zun ga shaka zo nake maka yanzu ga wanga kuma suka zo suka ce kamar su kuma za su zabi nasu. Yanzu in za a build Nigeria, suwa za su yi? Lokaci nan kowa zai build Nigeria ɓangaren shi ne, ko dai za a build kasan nan gaba dai ne? Kasan babu wani shugaban kasan da za a zaɓe shi Nigeria wanda za a ce an zaɓe shi ne kula da arewa kawai. It's impossible, bai yiwuwa. Ana zaɓen ka ne collectively, kasan gaba ɗai yana cikin responsibility ka. Sannan Africa, dungun Africa gaba ɗai, kai ne shugaban da yake muryanka na carry weight. Kida yanzu za a kira muryansu cikin Africa hada da naka. Kenan aikin nan ba aikin limamu ba ne, ba aikin ladani ba ne, ba aikin wato na'ibi ba ne, duk ba shi ba ne, duka ba shi ba ne. Yasa in mutum in ka ce Muslim Muslim kana son abin nan, kaga kai ma kishinka kenan, kana jin daɗi, amma in aka scale maganan nan, malam bai defend, malam bai defend. Very wise man ne, very intelligent, amma yana kuskure. Akwai lokacin da zai samu tunanin shi ya je, akwai lokacin kuma da yake tunanin kuma zai samu wani difficulties shi da ya kamata wanga, amma dai with respect, with respect, domin ya kamata in za ka ba da naka take, ka show mishi respect, wannan daidai ne. Amma maganan kuma ka faɗi maganan nan kuma yadda yake, kaka yi kame-kame, kaka duba kamar wai wani dattijo ya faɗi maganan nan shi yasa bai yi kuskure. Akwai wani na nan shi ana wannan magana shi ce wa ya faɗi, ya ka ce Sheikh Yahya Jingir, shi kenan ya yarda, bai process maganan nan. To in dai ba ku process maganan naka nan kenan, in kana kusa da malamin nan baka mishi adalci kenan. That means baka ka process mishi wani abu da zai challenge tunanin shi, shi kuma ya auna ya duba implication nan. Domin ya faɗi A, sai maka ta ce malam A. Amma ya faɗi A, sai ka zauna washe gari ce malam gaskiya A ne ya kawo matsala fa, a duba. Malam ya duba duba ce gaskiya ne, gaskiya ne, a mai da shi B ko A plus B. Ka gani?
An yi inclusive kenan. Yasa aikin nawa shi yasa yanzu ya kamata Sheikh Yahya Jingir ya yi ƙoƙari ya fahimtar da mutane menene aikin shugaban ƙasar Najeriya in aka zaɓe shi. She mu duba da yake kira a yi Muslim Muslim nan, in aka zaɓe shugaban ƙasar nan, wani masallaci zai jagoranci shi shugaban kasan? Ko wani masallaci ne zai yi na'ibanci? Ko wani masallaci ne zai yi ladanci, ladan? Kaga dukan ga ba shi cikin aikin nan. Kenan a komo inda ya kamata duba wani aiki zai yi. Ta wannan aikin kuma da zai yi kenan, in za a zo a duba kwarewa, wanda ya kware shi zai yi kenan. Wanda ya kware shi zai yi kenan. Domin ba addinin Musulunci za a zo a yi ba. Ya salam. Ba Musulunci za a zo ba, limamu ban ba ladani ba ne. Ba zai zo yi azan kuma ba ne. In kana sauraron mu wannan lokacin ga na buɗe wa waya on Cable FM. Ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Mu je maganan bakin ku kuma ya so kila ku kuna da wani fahimta daban, amma dai ni binciken da na yi da fahimtar da na yi shine abin nan da Sheikh Yahya Jingir ya kira a zuwa yin nan wani abu ne da yake ya jawo su kuma su ce za su rama, ya zo ya bari aiki ya zama su waɗanda aka ce Muslim Muslim a doki kuma kwaba ma musulmai duka collectively, sannan su kuma su zo suna talla irin shi guda-gudan nan. Kenan yanzu za a doki addini a yi wani siyasa da shi, amma wannan siyasan kuma aikin da za a ba wanda ya ci zaɓen nan ba aikin ne da zai zo na limanci ba ko na yi ba ko ya zo yana kira sallah ba. Aiki ne da zai zauna daga Abuja yana follow constitution na kasa, wanda kuma mandating nan hakki ne ya kula da mutanen kasan gaba dai, ya develop mutane rayuwansu a wato angon da suke, a anyan da suke, anyan titi, hospitals da sauransu, ya develop economy duka yana ciki. Kuma dokokin da zai bi duka suna nan cikin constitution na. Kenan yanzu ga in aka ja ka ce Muslim Muslim na aka kare, kaga ba limanci za yi ba. Nan ya kamata malam ya explain, malam ya explain, ya kamata malam ya explain. In ka disagree kuma kana fahimta, kana sauraron mon Cable FM, ka kira ka zo ka ce ka disagree, shi mu ji naka dalili. Amma kaga scenarios da na je maka nan ba ka defend, ba ka defend in ke gya maka, ba ka defend. Domin ta abinci, abincin za ka siya cikin gari, yunwa na jinka. Ce ka ganga wani yana dafa abinci, ga shi nan abincin ba haramun ba ne, bi ma'ana mu doke shi ma masara ma yake dafawa, masaran neat, tsafta, amma mai shi ba musulmi ba ne. Shi ga wani danwanka musulmi kuma yana dafa masara, malam, kusa da shi wani ya suguna yana kashi, kashin kuma wari. Nan ka ci masaran Muslim Muslim ticket, masaran malam, ka ci masaran mai tsafta, domin ba musulunci ba sallah ka zo ka yi ba. Bari mu doko kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Yana kiran ka daga nan Abuja, sunana Muhammad Bello Sale Kurami, mazannin Abuja.
Masha Allah, dan wannan Malam Muhammad Bello, na gajiya?
Lafiya lau Musafa, da aiki?
Alhamdulillah, ta dan wannan ce kana jin abin da muke tattaunawa, kai kuma ka ba mu naka ra'ayi. In ka disagree ne, kana cin karo da maganganun da na yi, ka barin sani mu ci ka kuma naka. Go ahead.
Eh, yawwa, na ɗan ji wani abu daga cikin maganganun da kai game da Sheikh Sani Yahaya Jingir, malamin nan na Jos. Har kullum abin da zan yi ƙarin magana a kan shi shine, ka san duk abin da aka ce shi malami ya fahimta kansa ya ɗauka, mu mutane ne masu biyayya, ba kuma mu wulaƙanta malami a matsayin shi na makarantun Alkur'ani, malamin addinin Musulunci. Sannan jan hankali da muke yi ga malam shine, a matsayin shi na mai mabiya, bai zama dole a ce wannan Muslim Muslim da yake tallatawa sai ta ansu a hannun kowa ba.
Sannan har kullum ƙasar Najeriya da Allah ya yi ta, Allah ya yi Najeriya ƙasa ta musulmi da kirista. To mu sani cewar Allah da ya yi mu shine ya haɗa mu a ƙasa ɗaya. Kuma da Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, ya zama wajibi.
Wancan number ya danna mute, muna jin ka, go ahead.
Yawwa, ya zama wajibi tunda Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya mu zama 'yan uwan juna. Kuma har kullum ina ƙara jan hankalin malam ya sani shi kiristan, mutum da yake kirista ba wai ƙiyayya za ka gwada mai ya so ka ba, sai ka nuna mashi cewar kana son shi ma sannan zai so ka kuma ya so addinin naka. Addinin musulunci a kullum gaba yake, Mustapha, sannan a kullum gaba yake. Kuma a matsayinka na makarancin Alkur'ani, a matsayinka na malami, idan za ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole dole ka so wanda ba ma addinin ka ba, ka kuma ƙaunace shi wanda shi ne zai sa ya shigo addinin naka. Kuma kullum mu alhamdulillahi muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya yi mu a cikin musulmai, al'umma musulmai. To ni kiran da zan yi shine, domin Allah ya kamata a ce malam ya kau da wannan Muslim Muslim din da yake ta talla, ya bar al'umma su zaɓi ra'ayinsu. Halin da ƙasa take ciki, tunda shi kilin ɗan ɗan shi bai ciki, ko nashi bai ciki, ko al'umma shi ba su ciki, ko kuma wani na kusa da shi bai ciki, don al'umma shi dole suna cikin tsananin hali na rashin tsaro, musamman rashin tsaro da ya addabe mu, da ya addabi yankin arewacin Najeriya. Yanzu haka nan musamman da wannan magana da
Yanzu kaga inda ya ka bi maganar malam da yake yin ga akwai Bello Turji da Alifan shi suka fito suka sa takara Muslim Muslims ya yi.
Bello Turji.
In ya fito da alifan shi yanzu ga suka ce sun za su sa takara, suka fito Muslim Muslim kenan. Yanzu da duba sun yi aiki nan ko da ya ci ku zaɓe Bello Turji da yaron shi na kansu je su ya za yi.
Ko kaga shi a abin nan, a ra'ayin malam, in yana son ka, ko da kashe mutane kake yi, kaga shi lahiya launi a wurin shi.
Ya kamata kakanmu ya duba, kaka ya duba a abin ya duba.
Wallahi ya kamata tsohon nan ya diba, ko kuma shi in bai diba, na kusa da shi su diba mashi, su ringa dan kubin malam, su gaya mai gaskiya. Mu dai ba mutane ba ne wanda za mu iya cin mutuncin malami masanin Alkur'ani da hadisi. Yawwa, amma shawara dai shine Musafat, don Allah ina kira ga dukkan malamai na ɗalibai na jikin malam, dan na jikin malam, ya kamata su ringa nuna mai cewar malam, guri kaza kayi kuskure, kaza kaza, ya kamata a gyara, a yi haƙuri. Daga su sai shi, amma ba a cikin mutane ba, saboda shi babba ne.
To nake ta magana Turji da ton shi Shakau in suka saya takara Muslim Muslim, ka zaɓe su.
Kaga mu to kaga Muslim Muslim kenan.
Yanzu za ka je ka duba halin su da iya aikin su, shi za ka duba.
To ka gani, so ita rayuwa mu har kullum abin da muke kallo, malamanmu na addinai su yi ƙoƙari su ringa jawo kawunan 'yan ƙasa, su haɗa kansu guri guda, su daina kallon cewar wannan wai musulmi, wannan kirista. Allah da ya yi musulmi shi ya kirista, kuma Allah da ya alƙawari zai cika aljanna da 'yan aljanna, kuma zai cika wuta da 'yan wuta. Mustapha, wannan abu ne bayyananne fa.
Gaskiya ne.
Yau kai da kake malami, kana takamar kai malami ne, kana da mabiya miliyan 1 ko miliyan 2 ko sama da haka, wallahi Allah na iya saka ka wuta in dai ka tafi da ra'ayin son zuciya irin na Muslim Muslim. Don kaf Najeriya, in dai mutum mai gaskiya ne, wallahi tallahi ya san Muslim Muslim ticket babu abin da ya amfana ma talaka ko musulmin Najeriya, babu shi, Mustapha.
Ko kaɗan?
Wallahi wallahi tallahi, duk musulmi mai kishin talaka dan uwansa musulmi, wallahi da ke kishin ɗan arewa, kai cire musulmi ma, wallahi Muslim Muslim ticket ba abin da ya amfana ma dan arewacin Najeriya, babu. Saboda na farko yanzu cikin, wallahi tallahi Mustapha, ni dan Katsina ne. Yanzu hakan nan minti 15 da nake gaya maka, a kusa da local government ɗina Funtuwa, a cikin Funtuwa yanzu hakan nan ina gaya maka barayin nan suna Funtuwa. Wallahi yanzu haka wata unguwa da ake ce Shanu, a yanzu haka ina gaya maka.
To yanzu kaga yanzu abin da ke cikin ne, me yasa tambayan da za a yi kuma ne, with all due respect, Me yasa wato Sheikh Yahya Jingir yake batun 2027, alhali yanzu kuma Professor Pantami shi kuma da bangan shi, deputy shi, ai musulmai ne, amma bai taba wannan ba?
To ai da yake, to ai kaga shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kaga ai shi yanzu neman takara yake, bai kai ga kama ba. Kaga shi ko wannan Muslim Muslim, kaga ai Muslim Muslim shi ya talla Muslim Muslim, yana kallon cewar tallar da ya na Muslim Muslim ta karɓu. Kaga an cika mai account ɗin shi da kuɗi.
Amma in yayi wannan maganan nan, in kai dan takara ne, sai malami ya endorsing ka, gaskiya yana zama maka matsala. Ka gane ko? Yana zama maka matsala domin Nigeria diverse country ne, an hadu. Shi yasa in irin wannan, shi yasa ka duba wani kaman shi Dr. Rabiu Kwankwaso, former governor, ba ga yayi magana ba. To wasu suna ce kamar me yasa yayi magana? Maganan nan da yayi yana da very important. Maganan da su Atiku suka yana da important. Duba.
Yayi magana Musa, Rabiu Musa Kwankwaso yayi magana akan cewar a Kano, da ya zo Kano a lokacin, yana lokacin akwai yaran shi da suka so su taba malam, suka kira shi a waya suka ce gashi gashi gashi, ya ce ku rabu da shi, siyasa ce yayi ta jamun. To kaga dama ai kwanaki can baka manta ba, lokacin da ake ta maganar Pantami zai shigo takara, zai shiga, zai nemi siyasa, zai shiga siyasa. Professor Ibrahim Makari yayi magana yayi. Maganan da ya ce idan kana matsayinka na malami, ya ce ka tsaya a malantarka, ɗan siyasa ya zo ka gaya mai gaskiya shine kawai. Ya ce gaskiya ko da za ka gaya ma ɗan siyasa, ya ce ka sani ɗan siyasar Najeriya, muddin ka shiga siyasa Najeriya, irin wannan siyasa gurɓatacciya, abin har ya kawo cece kuce a social media. Ya zai ce malamai kasu shiga siyasa? Ya ce siyasar Najeriya siyasa ce gurɓatacciyar siyasa wadda ba a ganin girman ka in ka shige ta. Sannan ya ce ya faɗi, ya ce idan kana takamar ka kai malami ne ka shiga siyasar Najeriya, idan kana da mabiya 150, sai ka yi da gaske ka samu mabiya 100 su bayan
ka. Yanzu sama kuri danwa mu doke shi ba. Sheikh Yahya Jingir, jihar da yake. Mu doke shi an fito, mu doke shi an fito takara. Da aka fito takaran, ga musulmi da musulmi tikiti ɗaya. She ga wani tikitin biyun kuma musulmi da musulmi. Wannan lokacin nan me zai duba yi zaɓe yanzu? Dukansu musulmai ne.
Kaga dukansu musulmi ne ke.
Yanzu ina zai sauko, me zai duba yanzu?
Sai ya diba son zuciya mana.
Domin ka ce Muslim Muslim, yanzu an kama ka Muslim Muslim guda biyu, ya za ka yanzu?
Sai son zuciya kuma ya shiga ko inda ya kaga.
Ya ila illallah. Sai sa nake cewa kamar dole ne ka sauko ka duba aikin da za su yi suka ci wannan takarar nan, waye kware, waye qualify.
Bari ka ji in gaya maka wani abu, Mustapha. Ni ra'ayina a siyasar Najeriya, ni dan Najeriya ne, haifafan Najeriya, kuma dan ina yin siyasa, ina zaɓe. Ka sani ni yanzu a siyasar Najeriya, Mustapha, babu ruwana da wani musulmi ne kai ko Kirista ne ni kai, ba ruwana. Me qualities naka?
Don ba limanci za ka yi bayi.
Balim wallahi ko Fatiha ba su karanta, bari ka ji in gaya maka, a majalisa. Wallahi tallahi ko Fatiha ba su karanta.
Inda za a yi limanci ne, inda limanci za a yi ne, da ina bayan Sheikh Yahya Jingir 100% kan 100, amma limanci za a yi ba.
Siyasa ai ba addini bace bai.
Gaskiya, gaskiya.
Mustapha, siyasa ba addini bace ba. Abinda nake so dan Najeriya, ɗan Najeriya mu sani, wallahi siyasa ba limanci bace ba. Ballantana in an zo a ce wannan ya iya karatu, je ka gaba ka ja mu.
Shine, that's the fact. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Shi yasa inda ya Sheikh Yahya Jingir ya amsa wannan tambayan da na yi, to ya samu strong position ko point. Shin ya ce a jefa, duk musulmi ya jefa kuriya Muslim Muslim. To shi nake tambaya yanzu, in aka zaɓe mai shin wani aiki za ka yi? Limanci ne wanda za a zaɓe takarar zai yi, ko dai ladani ne, ko dai na'ibi ne? Kagan Sheikh Yahya Jingir ya ce maka ba limanci zai yi ba, shugaban kasa zai yi. Ya ce maka ba na'ibi ba ne, ya ce maka kuma ba ya sunan shi ba ne, ba ladani ba ne, ba limami ba ne, ba na'ibi ba ne, ba ladani ba ne. Amma yanzu Kenan nama na Muslim Muslim nan sai ka ce kamar limanci za yi, tun da ba limanci ba ne ya yadda. To yanzu mu zo kan aikin nan, waye kware, wa zai yi, wa zai develop Nigeria, wa zai treat mutanen Nigeria fairly, wa zai duba wato shanin infrastructure na Nigeria ya develop shi, upgrading su, those things, wa zai samu wa matasa aiki, sana'an da za su yi su ma su samu rufin asiri, wa zai yi wannan baban duka, wa ke da wannan track record da ya taba yi, ya nuna ya kware ya yi. Ka gani irin wannan abin nan ke nau, ka gan ka same shi ana samun nation building. Amma irin wannan criterion ga dole ne a tambaya shi limanci za yi, ba limanci ba ne abin shiga rasa. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya? Wannan muryan wato Alhaji Tukur Sani ne.
Gaskiya ne wannan, dakta.
Ya kake, ya family?
Alhamdulillah, dokta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dan wa duniya ana sauraron ka kai on Qibla FM.
Dakta, su na gode sosai. Ubangiji Allah ya mana albarka da ni da kowa da ke sauraron mu a daidai wannan lokaci da wanda zai saurare mu bayan an gama wannan program.
Amin.
But wallahi, billahi, tallahi, gaskiya ɗaya ce fa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ƙi ta ko, dakta, ko kai ne yau baka son gaskiya ko? Zan guje ka.
Haka nan ne.
Kuma kai da kanka da kake gudanar da program yanzu haka a Kibla FM. Kai ma wani darasi ne a wurina.
Alhamdulillah.
A rayuwar. Ka san dalili da yasa na ce ma haka? Dakta, akwai bayan Allah wanda waliyan Allah ne. Kuma an ce inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Wallahi dokta, sanda Dakta Tauhid yake da rai, in yana magana da kai ko yana yi ne ko kai ka yadda, ko masu sauraron ka su yadda, ko duniya ta yadda, ya dai faɗi.
Gaskiya ne.
Kuma yake gaya mata tun yana raye, ya ce in ya faɗi don ƙarya, Allah ya tona mai asiri. Amma me da yake in mun yadda da kalman inna auliya Allah la kaufun, ba sa tsoro fa in za su yi magana tun suna raye, za su gaya ma ne gaskiya ko kaso ka kaso.
Haka ne, gaskiya ne.
Amma abu kaza da wane yake yi ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Ban san dawo fannin siyasa, amma yanzu muna fannin tauhidi ne saboda Kibla FM kowane addini ka zo da shi za a saurare ka, za ka sha tambaya.
A duba hujjoji, Gaskiya ne.
In ka taka tsaya za a ji da kai. Yawwa. Amma me a kullum ina ƙara faɗi, wannan makaranta ce, jami'a ce. Bayan jami'a ce, mu masu magana da kalman Hausa, Fulatanci, Musulunci,
Gaskiya ne.
da duk wani abin da addini ko kuma wani al'ada ya haɗa mu a ciki, wanda kuma bai yadda ɗan adam ya cutar da ɗan adam ba. At least sai mu gode ma Allah tunda har za mu samu kafan da za mu zauna mu tattauna matsalar da ke tsakanin mu.
Gaskiya ne.
Eh, dakta?
Gaskiya ne wannan.
Tun da zai ina comment section, akwai mutanen da in ka faɗi gaskiya a comment section za su kira kama, za su yi ma wani rubutu su ce eh ka koma makaranta, baka da ilimi, na yadda. Amma wallahi in na gaya maka ban ma son ka san ni waye for now. Amma abin da nake contributing ma kasan da kake faɗa a kanta, wanda Dr. Fa'adu da yake jagorancin wannan tafiyan ɗan Ghana ne ko indigene na Ghana ne ko kuma jinin Ganawa ne, amma kuma harshen Hausa ne, kuma yana wata wuri wanda yake duk wanda ya samu ɗan uwan shi a wurin sai an samu wanda zai taka gogor. Dakta, bari in gaya maka, a cikin ƙasan da kake ina da wanda yake kawuna ne. Ƙani yake a wurin mahaifiyana, kuma aiki da kuke yi da shi ɗan jarida ne, kuma shi ma yana bada gudunmawa, amma ba zan gaya masa sunan shi ba for now.
Masha Allah.
Amma me, akwai inda hankali na dole ya tafi in dai ina son gaskiya. Kuma shi ma ba wai baya yin gaskiya ba, yana yi ma daga cikin 'ya'yan shi Allah ya azabta shi da 'ya'yan da wata rana in ka ji daga cikin 'ya'yan shi a cikin ƙasan da kake yana jagorancin addini ne, ba wai kuma al'ada ba ma a cikin ƙasan. Ka so ko Inda bai yi ƙoƙari ba, ba zan yi alfahari da shi ba. So ku da kuke wurin, ku wakilanmu ne, amma wasu ba sa son gaskiya. Dr. Tauhidi yana raye fa, kai da shi kun yi kaca-kaca fa. Amma me haɗa ku a kaca-kaca? Kai kana son fahimtar gaskiya, shi ma kuma akan gaskiyar nan, amma daga ƙarshe Allah ya haɗa fahimtar ku, sai kuka gane me ake son a faɗin ma al'umma. Sai kuka isar da sako ɗaya, wasu su fito, sai da ya zage ka, sai da ya ce kaza, dokta ya rufe kunnen shi. Shi ma ɗayan daktan aka ce ai Dakta Fu'adu kaza, Dakta Fu'adu shi ma ya rufe kunnen shi. Alhamdulillah, mu da muke fahimtar gaskiya, Allah ya azurta mu da gaskiya. Wanda baya so, wallahi tallahi, ko zaka kawo mai ita gaban shi ka ajiye mai ya ga gaskiya a zahiri, dakta ba zai amsa ba.
Allah, ko da ruwan Zamzam ka zo mishi da shi bai sha.
To dakta, kaga a daidai wannan lokacin ina ƙara ce maka da kai da Allah ya azarta, don kai ma ba yin kanka ba ne. Da kai jagoranci a irin wa'innan abubuwa. Eh?
Haka ne.
Da mu da muke sauraron ka, da wanda duk Allah ya azurta da ya gane gaskiya, akwai abin da fa take ko a aji. In an duba addini, za a duba al'ada, za a duba wai a addinin nan da al'ada waye ne wanda yake wannan mutumin is no more important to people, menene mai mission nashi, yana ma wasu aiki. Kana cikin ƙasar America, amma Dr. Fuadu ba wai yana cewa, but duk yanda Mossad za ta biya ka ko trillions ne of dollar.
Na
Yanda muka yadda da kai, duniya ta yadda da kai, babu yanda za a ce kayi abin da zai cutar da musulunci, cutar da yankin kan Afirka.
Subhanallah. Sam, subhanallah.
So tsakani da Allah fa, duk wanda yake ya zo da gaskiya, dokta, dole ka fuskanta faɗa. Shi yasa bayan kun bata da Dr. Tauhid, sai kafin Allah ya ɗaukar shi sai da ya ce ma dakta ka yi haƙuri, ka ƙara da haƙuri.
Gaskiya ne, haka ne, haka yi.
Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ba sa mun maganan da wai suna faɗin shi wai don suna tunanin an jima ba zai faru ba. A suna gaya ma ne abin da zai faru. To a cikin zahiri yau dakta Allah ya ɗauke shi, amma muna da Dr. Fu'adu Alkibla FM. Za a zuwa gaya, in ka zo gaya za ka taka kaya.
Ka taka kaya, gaskiya ne wanda.
In any part, In any part of ko abin da yake faruwa da ƙasanka da Middle East da sauransu, kana ƙoƙarin dai kai abin da yake ka fito da ina gaskiya take, me zai iya faruwa a gaba, me ya za a yi a kare addini, ya za a kare ɗan adam, ya za a kare rai.
Wannan gaskiya ne.
That is the rules of engagement.
Gaskiya ne.
But wasu su ce Dr. Fu'adu koma makaranta, kai jahili ne. Mu ma da muke sauraron ka, da muke dan bibbin wasu abubuwan, a ce mana a eh Tukur Kaduna ka koma makaranta, kai jahili ne, kaza menene, waye taso, waye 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 waye. Dakta, in dai ni da kai da shi da su muna yi dan Allah ne ko, duk wanda zai faɗi comment akan mu, alhamdulillah za mu ce mu.
Gaskiya ne.
So dokta, ni a daidai point ɗin nan ƙwarin gwiwa nake son baka akan abin da kake faɗi. Kuma shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ya muna ƙiyayya da shi ba ne. Ni ba mutumin Kano ba ne tsakani da Allah, amma ina da family a Kano. Wanda ko migrating ko zama ko kasuwanci ko ma menene ya kai su, ba su da inda za su ba da ƙuri'ansu sai Kano, ko ba haka ba ne misali. To Kwankwaso ya wuce level ɗin Kano, ya kai level ɗin da ya kamata a siyasa ya duba me interest na al'umman shi. Kai mutumin America ne, duk inda America take yaƙi, abin da take fara cewa American interest first.
Haka ne.
So dan Allah dan Annabi, Kwankwaso ya dawo ya ce mana kai yan arewa, ko da zan bi Peter Obi, arewa interest first, West African interest first, how to develop African interest first, how to do this and that. Wanda ba zai ilimin addini wanda yake da ilimin daidai da shi, kowa zai fahimci me yake nufi.
ba Nigeria first ba.
Amma za ka zo kana bata ƙuri'an arewa, kana ba ma wasu power, sannan kuma daga baya wasu su zo su ce mana wai a'a, eh, ko kuma a dawo wasu a ɗauko north da east da waye waye waye, a zo a haɗa wani abin da yake in ka bincika ka karanta ka lissafa ministocin da shi shugaban ƙasan da aka ce Muslim Muslim ake yi, su waye 90%, su waye 70%? So Muslim Muslim kamar shi ana amfani da su ne ma don ma instigating din wasu mutane don su je su zaɓi Muslim Muslim din. Kuma bayan da wanda ya zaɓi Muslim Muslim da wanda na rantse da Allah, dokta, har yanzu ban san ka san me ya aiki na, amma wallahi tallahi ina abin da nake gaya maka shi A daidai wannan lokacin ko eh Bleeding da yake cikin zuciyarmu yake damun hanyoyinmu, yake damun Dazukan mu, yake damun noma, yake damun abincinmu da abubuwa.
Na sani, na sani. Na sani. Ni na san aikin.
Ya kamata for now mu ajiye wannan abubuwa.
Kana son gaya maka aiki da kake yin ko?
A'a, a'a, dokta, kaka faɗi.
A ka ce ban sani ba, da zan nuna maka wani karama kankani ne kaɗan.
Ai na sani, dokta, tunda za ka iya gane muryar mutum.
Allah akbar. Ya salam. Mu gode maka, mu gode maka da kira, Allah saka maka da alkhairi. Ga wani kira nan. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Malam Mr. Fahad.
Ina gajiya dan wa, daga nake kira, ya sunanka?
Daga Najeriya, jihar Gombe.
Gombe, to bismillah dan wa.
Barkan ku ne.
Barka.
Mr. Fahadu.
Na'am.
Na zo in dan ba da wani dan tagomashi ko kuma in taka kaya, ba na taka kaya wurinka.
To mu ji, muna jin ka.
Don gaskiya akwai ɗabun da nake son dan tofa albarkaci, amma a Najeriya mun nan fa, Mr. Fahadu, akwai gyara. Musamman Najeriya mu, musamman ma mu kama 'yan arewa.
Kamar wani irin gyara?
'Yan arewa mu muke cutan kanmu. Da babba da babba da yaro da wanda ma bai kai duka da manyan mu, wanda dai mu muna ƙaunan manyan mu, mun yi magana za a zo a ce mu yi kaza, mu yi kaza, saboda respect ɗin nan sai mutane su yi kaza. Amma yanzu zaɓen da za a tafi a Najeriya, an san cewa fa ga inda ake yi, ga inda ba a yi. A yanzu abun da yake tafiya.
Kan maganan da Sheikh Yahya Jingir ya ce a yi Muslim Muslim, kana goyon bayan wannan magana koya?
Ba na goyon bayan wannan magana. Kai ma ka san ba zan goyi wannan bayan ba. Kai ma baka goyon bayan, saboda shekara 4 ba abun da aka yi mana. Da wanda ya Muslim Muslim da wanda bai yi ba, kowa ubanmu muke ci a Najeriya, a mulkin Najeriya ne. Ba noma, ba abinci. Iyayenmu da suke ƙauye kullum sace su ake yi.
Danwa shi Sheikh Yahya Jingir in ya zo wannan gonan, shi ma zai ba da nashi dalilai. Amma matsalan da abin da ya shige ma mutane duhu, da ya link abin nan da Muslim Muslim na, ya linkin shi ya ce dole ne. Ka gani ku inda kaman example, ka duba in ka ce a yi a zaɓe wani da wani, zai yi kaman sun zama sun kasance musulmi da musulmi ne. Amma kaka saya wurin nan, sai ka ci gaba ka kawo character su, qualities su, abin da yake suna da shi da ya bar suka cancanci aikin nan. Kaga in ka je wurin nan, to kaga Muslim Muslim kan nan yana da wani abu da zai qualify shi. Baka sa wurin kawai ba, ka nuna musulunci da ka consider shi domin addini, amma baka sa wurin ba, sai ka je ka nuna kamar ba barawo ba ne, bai kaza, ya yayin kaza, ya taba gabda, ya taba kaza. Ka gane ko? To ka tafi inda yake qualification kenan. Shi yasa in wani ya zo zai maka adalci, ya cire inda ka je Muslim Muslim da ya aje, shai duba wancan ɓangare ne, ce maka ba ka zo kana kallo abin kamar za a zaɓe limamu ba ne ko za a zaɓe naibi ba ne. Ka gani, shi yasa yanzu ga akwai wani abu da yanda Sheikh Yahya Jingir ya bar mutane cikin duhu ciki, da ya ce a yi Muslim Muslim nan, bai kira sunan wani da wani kuma ba. Ka gan shi abin ya yi kamar wani abaici ne. Ka lura ko? Bai ce wani da wani ba. To yanda ya kamata yi ne, sai ya ce kamar wani da wani ne ko wani da wani ne. To in ya faɗa haka nan, to sai ya kawo a fara mishi tambaya me yasa, ko me yasa ka ce wani da wani, amma shi bai ce wani da wani ba. Ko da yake wasu suna da idea, suna da fahimtar su wa yake nufi, amma shi bai faɗa suna ba. To wurin nan ne maganan shi yayi sketchy, ko maganan nan abin da na lura wurin kuma ni, kana jin danwa, abin da na lura ne shine ya san su wa yake nufi, amma ya san wannan maganan da zai yin kuma zai ya kwaba musu dauda, shi yasa bai fada suna ba. Aka lura ko? Domin in ya fada magana, in ya fada sunan su karara, kaga Waɗanda kuma ba su musuluncin da suke jefa musu kuriya, kamar ya ja musu bakin jini kuma kenan. Kana buƙatar bin dukkan su ka hada ka ci wannan zaɓen nan. Shi yasa bai fada suna ba, amma ya san da su wa yake. Kuma in ka ce me yasa bai ƙarfi do ya fada suna ba, to inda ya yi ƙarfi do ya fada suna, ya ce wani da wani sallansu yake yi ko shi ne kaza, to kagan kamar wani da wani nan ya zama musu dole su kuma su zo su yi magana kamar yanda su Atiku da Kwankwaso suka yi nan, su kuma sun distance kansu, ba su mishi bakar magana wo, amma sun fahimtar da mutanen Najeriya kamar ba ka fahimtar su ne su mai da abin na musulmi, shanin musulunci, addinin musulunci ba ne. Sun fito su yi wannan maganan nan. To suka fito suka yi wannan maganan nan kuma, kaga ya zama malam kunya. Yasa malam ya yi very intelligent. Malam yana da wayo, malam yana da wayo. Shi yasa bai fada suna ba, domin yanzu akan gace kamar ya zo wannan maganan, she mutanen da ba musulman kuma suka tashi suka ce, a wani a sha abin da kake ƙoƙari ka yi kenan, ga shan zuwa na maka wannan tallan nawo. Kaga wani nan dole zai ce, ni ban sa shi ba, ni ban san da zama ba, ni ba ni cikin wannan maganan. Kaga ya ja kunya. Shi ya kamata malam yayi bold, in dai ba dai fada su ne ba da qualifying reasons ba, kare yi wani magana haka nan baka ba. Yanzu ma ya kawo musu aiki, duk wanda yake tunani ake fahimta kamar da su yake, ya kawo musu aiki. Tun ya fada sunan kuma aikin ya zama wani abu gaba da yake nan, domin akwai wasu da yake za su ji maganan nan su ce, a wani kake goyon bashi da wannan kuma, to ni ban jefa mishi kuriya. Kagan ka kwaba mishi wannan abin kenan. Yasa Sheikh Yahya Jingir ya kamata mishi adalci a matsayin shi wanda shi kuma yana jefa kuriya. Kagan yana da dama ya nuna shi abin da yake so kenan, amma yanda yake pushing shi kan mutane da kuma matsayin shi shugaba wanda yake wato ana ji da shi, in ka hada wannan maganar shi na gaskiya yana kawo wasu matsaloli in ba dai an yi duduwa abin ba. Shi yasa su Rabiu Kwankwaso, former governor, da su Atiku Abubakar, former vice president, maganar da suka yi nan ba magana ne da suka yi kamar suna son su yi mishi wani martani na cin mutunci ko wani bakar magana ba. Suna son su fahimtar da mutanen Najeriya wanda za su doki maganan nan su rataye wuyan kowane musulmi, su san kamar ba haka ba no. Ka fahimci abin da su suka yi kenan politically, ko ba gane pointin ba? To.
Na gane point.
Dan wa ka gan shi yasa suka fito suka yi wannan maganan nan, domin su ne political leaders fa, su Atiku, su Kwankwaso da sauransu da kake, su ne shugabanni. In aka ce shugabanni, ka je cikin kudu Nigeria, an ce su kuma shugabannin su cikin siyasa su ne su Wike da sauransu, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Amma suna da kuma malaman addinin su kuma, su ma suna da shi, amma shugabannin su wuri addini kenan. Haka kuma arewa akwai shugabanni na addini, su ne su Sheikh Bala Lau, Sheikh wato Yahya Jingir, Sheikh wato ga suna manyan mutanen da ake ji da su. Ba ni suna marigaye Sheikh Dahiru Bauchi yana ciki, amma currently Sheikh Sharif Saleh yana ciki. Su manyan mu kenan daga arewa ka zo wurin musulmi. Amma wurin siyasa manyan nan ne su Kwankwaso, su Atiku, su ga sunan dai, su Babangida, su ne manyan nan. Shi yasa in aka fito da wani magana da ya shiga layinsu, dole ne su kuma su zo su yi wannan maganan nau, su neutralize abin nan, kari politically ya shafe duk musulmi da ke cikin wannan fieldin da. Shi yasa Sheikh Yahya Jingir inda ya yi ma wani specific money, amma shi yi abin nan general, broad. Yasa dole ne su wato former governor Rabiu Kwankwaso da Atiku su yi magana. Dole ne. In ba su yi magana ba, lokacin jefa kurin ya zo, dole ne kuma hold su accountable. An ce da kai wannan maganan nan, shurin da kuka yi na ya gwada kamar kuma kuna share irin wannan idea nan, amma kagan ba su tare da wannan idea nan. Sannan kuma su kuma suka ce ba kowane musulmi ke da irin wannan fahimta ba. Yau in ka zo nan, in ka buɗe ka ce a zuwa jefa kuriyu, ka samu musulmai da daman da yake ba su tare da wannan maganar nan. Amma ba kowa ke yi bold ya yi magana ba.
Wasu suna tsoro. Ba laifi a ce Sheikh Yahya Jingir ya yi magana kuma ka yi saɓani fahimta da shi. Ba laifi, ba annabi ba ne, ba annabi ba ne. Kuma wannan sha'anin kuma siyasa ne, shi kuma ba fieldin shi ba ne. Ya dai san ka da ma ba fieldin shi ba ne. Shi yasa akwai ɓangaren da za a mishi adalci, akwai ɓangaren kuma da za a faɗi mishi malam akwai matsala. Dan wani magana.
Duk na ji abin da ka faɗa mai Fuadu. Ai ba wai yayi magana openly ba ne, amma duk ɗan Najeriya shi ya san cewa ba wani jam'iyya da take da Muslim Muslim ticket in ba APC ba. Ai ba wani openly yayi magana. Openly ne kawai da kaji ka ce Muslim Muslim, kai ka san a present government ne kawai. Bola Tinubu da Kashim Shettima su yake magana a kai, Mr. Fuadu. Ko bai kira suna ba, kai kana ji kawai yana wannan magana ya san.
A dole wurin da hankalin tunanin mutane zai tafi ke da dole ne wannan.
Ai duk wani ɗan Najeriya, including you, Mr. Fuadu, duk wani ɗan Najeriya kai ka san haka ne, musamman
Duk ba na ga muku ba Najeriya ba, don dan West Africa, don Africa ya sani. Da an ce maka ana zance, ni ka ce ana zance siyasar Najeriya, sai ka ce Muslim Muslim, na san inda aka samu kuma kansu wa magana yake yau, na sani.
Ka gani to.
Ni na san da fahimtar yake.
Shine maganan gaskiya. Poverty ya yi yawa a Najeriya, ba aikin yi, ba industries, ba komai, ba abun da yake mana.
Allah ya kawo ci gaba.
Ko Donald Shi yanzu ni na Najeriya. Ni yanzu ina Najeriya, amma ni ina son Donald Trump inda kake fiye da shugaba Tinubu. Saboda me yasa? Duk wanda zai zagi Donald Trump inda kake, duk wanda zai ce Donald Trump ba, Donald Trump yana kare interest na America, the whole America, including Muslim, Buddhism, Judaism, Christianity, duka.
Yanzu mu doki mawaki Rarara, in ya zo saya takara, she aka ja ka kawo kuma wani governor da yake yayi aiki, gina da strong record, shi mai zo saya, amma governor ba musulmi ba ne, ke na zaɓi Rarara shugaban kasa.
A kan me za a zaɓi Rara kuwa?
Waka za ja yi ba, waƙa za ja yi ba, aiki za ja yi. Aikin nan kuma ya kamata duba waye aikin nan tsakanin su, amma Rarara musulmi ne.
A wannan shudu wanda zai adalci ita a harkan siyasa Najeriya, demokaradiyya, ana magana adalci, wa yake tausayin jama'a, wa yake jin kukan manya, wa yake jin kuka, waye ne za ka yi mai kuka ya karɓa. Yanzu ka duba fa, elders na coci na Christianity last week suka je suka samu Tinubu a office. Ka ji martani da Tinubu yake gaya musu, yana ce ma tun kan haife shi akwai yunwa a Najeriya. Ka kalli wannan clip din, ka kalla the world TV na Najeriya sun haska. Elders na Catholic ne, kuma yarensa ne, Bayarabe ne, ya sami idon sai ya kalli idon sai ya gaya masa wannan magana. Ka kalla, haka ake so. Amma mu malaman shi Jingir da yake, Sheikh Jingir da yake wannan, ba zai iya samun fiskan Tinubu, ni na zan iya rantse ma ba zai iya gaya mai abun da wannan pastor ya gaya ma shugaban kasa ba. Mu gane na gaskiya. Kuma mu ne arewa nan, noma a Niger, a Zamfara, a Katsina, kullum in ka shiga lab za ka kalla yan bindiga suna yawo a wurin. Menene damuwar mu? Menene? What's the problem? What's the solution?
Wai menene matsalar nan? Yana tambayan very important question ne. Question ne da yake yana da very very important. Wato kafin mu sallama mu gama, Sheikh Yahya Jingir, wato kamar da na faɗa, baba ne, malami ne, kaka ne, very intelligent person ne. Akwai maganan da yake yi da yawa da za ka ji kuma ka yi ra'ayi da shi, amma ba rasa kaɗan kuma da za ka ji da za ka disagree da shi. Wannan kuma normal ne, ba wani abin da yake wani abu ne mai muni ba. Inda ka disagree da shi tsakaninka da Allah, ka ba da reasons, ba da zagi ba, ba da cin mutunci ba. Shi kuma maybe akwai ilimin da ke cikin abin da yake yin da kila mu ba mu fahimci ba. To wannan kuma sha kawo shi mu duba.
Amma until wannan lokacin nan, gaskiya in ka aje maganan shi nan kan scale, bai hold a lot of weight kan wannan topic ga, bai hold weight, yana da very light. Shi yasa ya kamata ya faɗaɗa bayanin nan. Shin Muslim Muslim kowane takara ne na shekaran ga, na governor ne, na shugaban kasa, kowane iri ne wanda za a zaɓen Nigeria da wannan Muslim Muslim, za a zaɓe shi ya yi limanci ne ko ladan ne ko na'ibi, wane ne? Tambaya ne. In ka ce Muslim Muslim, ba shi ne laifin ba, amma me zai biyo maganan da za ka kara kai yanzu? To inda ya bar mutane duhu kenan, bai fada sunan wani ba, balle ya fada sauran maganan na sha duba a hada a duba mai shin ya cancance maganan da zai biyo. In aka ce maka Muslim Muslim, kaka bari ya firgitar da kai, ba wani matsala ba ne. Me zai biyo? Me shi ya yi aiki, yana da experience, ina recording shi yake, yaushe ya aikin, me ya achieve? Ka gani maganan da zai biyo nan. To inda Sheikh Yahya Jingir ya bar magana na open, ake mishi, ake bashi wannan responses kenan. Ya yi maganan nan wato kamar bai fada suna ba, amma yana da kuma idea, kisa aka fito mishi haka nan. Amma inda da ya ce Muslim Muslim, shi ya ce wani da wani, shi ya ce ga dalilai, to dalilan da za su biyu nan sha fahimce kama shi kuma ya fahimce kama ba addini za a je a yi ba, liman ko ladan ba ne, amma ga shi nan abin da mai shi ya yi ko suka yi da abin da za su yi zuwa gaba. Kaga lokacin na sha wuya bin nan. Amma inda ya sai Muslim Muslim kawai ya yi shuru wurin nan, ya maida bin nan kaman za a ja yi zaɓe musulunci ne, kuma alhalin haka zaɓe mai shi kuma ba limamu ba ne, ba ladani ba ne, ba mai kira sallah ba ne, ba na'ibi ba ne, kai ba mai ma nade tabarma masallaci ba, ba ka nadewa ba, abin bai gano wanda. Shi yasa mun keeping shi brief. Mun dawo ba da jima mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Until then, suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.